Malama Sakina, ya karatu? Ni ko kin san me yasa kike burge ni? Kin san kowane mutum da yanda Allah ya halicce shi. Wani an halicce shi da ruwan sanyi, wanda ruwan zafi. To ki Allah halicce ki da ruwan sanyi. Mai sanyi.
Fataga.
A'a.
Fataga.
Ranki daɗe.
Ya kake? Fataga, fataga, kana nan kalau?
Gaskiya wato ya babba wallahi kunya nake ji kawai dai sawa ne muke magana. Amma wallahi ni fa ba sunana Kwata Gaya ba, sunana Balarabe.
To. Balarabe?
Yawwa.
Dama ina son ganin. Kuma gashi na ganka. Wai kai in tambaye ka. Da niyan me, da nufin me kake zuwa gurin ƙanwata?
To ne kama da mutanen banza ne? Yanzu mu aure mana, kalli kayan jikina fa.
Oh, fine. Kai ka yi kama da wanda zai iya auren ƙanwata?
A aure akwai kama ne?
Yi mana.
Ban sani ba.
Kai ma ka san duk 'yan cikin gidanmu ba wanda za ka iya aura a cikinsu. Ko? Ba akwai? Babu.
Abu ne na Allah ne.
Babu. Babu, kalli ta wani sa na. Haba ya bishira, wulaƙancin da ke mai ya fara isa. Masoya biyu. Ai soyayya lafiya.
To, kaga zuwa na na yau zai bambanta da sauran kowane lokaci. Wato, iyayen yaran nan Balarabe, su suka wakilta ni in zo gurinka domin sun san cewa kai amini na ne. In na yi ba daidai ba, kai za ka yi min faɗa. In kuma kai ma ka yi, zan maka. Hanyar da duk ka ga zan bi, za ka dawo da ni in dai ba ta da kyau. To don haka sun san kusancinmu da ni da kai yana da nisa. Saboda haka suka ce in zo na wakilce su a game da sha'anin bikin yaran nan, da cewa duk abin da za su yi ko kuma za a yi a cikin sha'anin bikin nan, to ku faɗa ku a matsayin ku. Shi ne dalilin da ya sa na yi wannan magana yau.
Man Talle.
Na'am.
Ka fa san ra'ayina akan wannan matsala.
Da gaske kuwa.
Kai kuma mai musu bayani ne tun daga can, me ya hana tun daga can kai musu bayani? Na gaya ma cewa ni abin da nake so shine yarinyar nan a barta ta samu karatu mai zurfi. The most important abu da zaka iya ba wa yarinya kafin a mata aure shine iliminta. Ya kamata a ce kai da kanka kayi bayani ba sai an zo nan ba.
Saboda ta kai matsayin a yi mata aure. To fa kar ka manta cewar ko da an aurar da yarinya ba ta yi ilimi ba, in ta shiga gidan miji, mijinta zai iya ba ta dama ta ilimin nan. Ka kuma ka manta tuwon girma fa miyar sa nama.
To tuwon ilimi ba.
Sai ka nemo yadda ansa take, tunda ni ba sani ba.
Kawai Malam Talla ya kyara maganar nan kurin, in za su iya haƙuri yarinyar nan ta yi karatu mai zurfi, su haƙura. In ba za su haƙura ba, to kuma su nemi amsa. Hajiya! Zo mana.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Hajiya. Barka da fitowa.
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Na gajiya, gidan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wurin mutumin ne akan magana yaran nan Sakina da Balarabe.
To.
Domin iyayen yaran nan sun wakilta ni in zo gurinsa saboda ganin matsayina da shi. To amma fa neman magana nan ta inda yake shiga fa ba ta nan yake fita ba.
Haka yake.
Ya riga ya san ra'ayina akan matsalar yarinyar nan. Kamata ya yi a ƙyale yarinyar nan ta yi karatu mai zurfi tukunna. Shi yasa na ce mar me yasa shi tun daga can bai ba su amsa ba.
Wanda karatu mai zurfi ya rage wanda bata yi ba?
Ina cewa yarinyar nan fa har diploma ta yi fa.
Ƙwarai tana da diploma.
To tunda tana da ra'ayin auren a ƙyale ta ta yi ma. Wani fa abin da yake so ya samu kenan. Kuma ta kai munzalin auren nan. Idan mun san ba ta da ra'ayin auren ma ni ba zan zo ba kan harkar nan.
Gaskiya.
Hajiya.
Gaskiya.
Dan na fuskanci yarinyar nan tana da ra'ayin ta yi auren.
Ita kuma Bishira da za ta ci gaba ta je ta ci gaba. Abin da kai ba jin daɗi ba ne ma a ce an samu wadda aka aurar a 'ya'yan naka, amma kaga har ƙara na kai shi wurin magabatansa. Bai risina ba, amma yanzu da yake ga ka gashi kuma na ga yadda za ku yi.
Ni abin da nake gaya masa ba girmansa ba ne a ce wannan yarinya har ta kai wannan munzalin ba a yi mata aure ba.
Gaskiya.
Wani girma har abada miyar sanama.
Zance ya kai gurin manya duka an haɗu.
To.
Kuma shi ba jin daɗin sa shira ba ta yi aure ba, ita wannan a ce ta yi.
To saboda Allah kai ka kwanta, hankalinka ya kwanta. Tunda maganar nan ta riga ta tafi inda ta isa, saboda haka ya kamata ya
Yanzu Hajiya na lura kin je wajen shugabanni na kin haɗa min wuta, yanzu kuma kin ɗauko lauya gashi.
Ko dai ba mu haɗu ba, ni yanzu ba dan ka kira ni ba ban san ya zo ba.
To, ni dai a tsari na da tunani na shine a ƙyale yarinyar nan ta samu karatu mai zurfi tukunna. Amma tun da kun matsa lamba kuna ta bin duk irin waɗannan hanyoyi, yanzu zan haƙura in aje manufa ta gefe ɗaya. Tun da kuna so sai an yi, ku je ku yi. Amma daga ƙarshe idan wani abu ya faru kar a zo wajena.
Allah ya dama ba abin da zai faru.
Allah ya da babu abin da zai faru. Lafiya har yanzu za su zauna.
Insha Allah. Komai ba damuwa.
Sai in bar ku ci gaba da zama.
Eh, Allah saka da alheri.
Sai an jima.
Eh, na fa gode abokina.
Wai daɗi, daɗi, wai wannan shigar nawa bai yi kyau ba.
Wannan ai is fantastic.
Wai Anti Bishira ce wai kullum sai ta takura min a gidan, wai kayan da nake sawa ba shi da kyau, kullum sai ta yi min zance, wai in je in cire shi, ina ruwanta da ni?
Waye ya ce miki bai kyau ba?
Dai sai ta bar gidan nan yau.
Kinga, Bushira, kinga, kalle ni, wasa take ba.
Ba wasa take mun da daɗi. Kullum fa sai ta ce mu wai na sa kaya mai barin jiki, na ruwanta ni dai sai ta bar gidan nan, wallahi tafiya za ta yi daɗi.
Wannan kayan naki ai ne ai so na sun ba.
Fine. Amma wai kullum da nan wallahi sai ta bar gidan.
Kinga, kinga, rabu da ita. Amma magana ta bar gida mun daɗe da matan nan. Kin ga yanzu in ta tafiwa zai iya mana aikin da take yi.
Da Allah da. Yanzu wannan har zaka tsaya kana ba ta haƙuri, wannan zaka ba haƙuri? Dan bashi.
Wallahi sai na bar gidan nan.
Kinga,
Ƙarya kike yi.
Sai na fita daga gidan.
kinga, da ne haka ne Hajiya.
Sai na fita daga gidan.
Dan Allah dan Annabi kin gane? Hajiya.
Ina jin ka.
Tsangwamar yaro yana sa ya taso mummunar tasowa.
Bishiran da aka haife su dukansu a hannunta.
To an gaya miki cewa na Musa ne na ce ba hannun da aka haifi ba.
Kaga mai gida. Wannan duniya fa ka ƙi naka ne duniya ta so shi. Mai gida.
Yanzu so yake yin kita kenan.
Wallahi Bishira sai ta bar gidan nan.
Duniya fa ka so naka fa. Ka ƙi duniya ta ƙi ta, ka ƙi naka duniya ta so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To yanzu Hajiya shi kenan kuma kinta zan yi ita?
Oh, bakinta za ka yi ba. Sai kuma a bata ta yi abin da take so. Ta shagwaɓe ya ta sangarce.
Menene na wani sangarcewa? Kin ma ji abin da ake magana a kai ne?
Ba shigo na ji ku kuna faɗa ba?
To me sangarta yanzu a nan?
Wallahi a cikin na bar gidan nan ko ta bar gidan nan.
Ba za ta bar gidan nan ba.
Kin ga ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri na ce.
Sai ya tafi in ba ta tafi wallahi tafiya ta zai.
Ki haƙuri.
Ki niyya ki tafi.
Kin ga zo ke jira. Hajiya, bari mu bi ta.
To, ya ta tafi za ka bi ta? Yakka ta tafi za ka bi ta?
To ki da kike so a yi ta tafi?
Ai ka gama sangarta yarinyar nan kwata-kwata. Ke sai ki ɗauki ruwa ki koma, kin bata yar masu gida rai. Ɗauki ruwa ki tafi.
Sai a je bashi bashi bashi. To ni Hajiya yanzu na rasa abin da zan miki wallahi.
Yo me ko za ka yi mun? Sai ka ce ita ka taɓa haihuwa a duniya baka da ɗa baka da kowa sai Bishira? Na ce ki kama hanya ki tafi, ke ki ƙyale mu, zance ba naki ba ne.
Ai ni ban ga ta zama ba.
Duk wannan zance a bashi kawai, yanzu kuɗin da zai isa harkar nan nawa ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An saka wancan ma.
To, to Allah sa baka jika jakan nan da ruwa.
An sa wancan. A ba a jiƙa ba. Ba a jiƙa ba.
To je ka, je ka.
Kai Rabe.
Wayo na amniye. Na hajiya.
Me haka wannan wace irin ansuwa ce haka? Jika.
Je ka, je ka, je ka, ƙyale shi.
Oh, gidan nan.
Wannan kuma wani iri ne?
Kin ga ki ƙyale shi kawai, je ka.
To.
Gidan nan iri-iri kuke kawo mana daɗi, waye kuma wannan ɗan ƙauyen?
Je ka.
Eh, sai an tafi shira an tafi an kawo wai shi kuma wani ɗan shi wai Rabe.
Yanzu abin da za a yi tunda kaga akwai komai da komai a gidan nan.
Mm. Mm.
Walima ce kawai za mu yi, ka ban 20,000.
Mm. Ba za a sake dawo min da wata magana ba.
Amma ita dai amaryar ai kaya ga mata duk da dai Balaraba ya bata.
A to tunda an bata kuma me ai shikenan magana ta kare.
Sa da kuɗin ɗinki na sake yanzu.
Kai.
Ya isa.
Ni ta kaina dai nake yi, kowa ya karɓi nashi.
Yanzu ga 20,000. Dama dai na san abin duk ba zai wuce haka ba. Shi kenan.
Ni ma fa zan je salon.
Hmm?
Zan je salon.
Kai Bushira. Ga nawa ne zai ishe ki?
15,000.
A za a baki 10,000 dai.
To, kawo.
Ko? To Hajiya, an yanka ta tashi.
Irin an yanka ta tashi.
Irin abin da Bushira ta nema yi.
Wani ai kai da ita ne, ina ruwana.
Yanzu abin da za a ke ga 10,000. Ke kuma in na fita sai in kawo miki cikon kuɗin. Ai kin gane? Ba ki ce komai ba Hajiya ke. Kina ji ai. Ke ku Hajiya, ni irin wannan abin naki zan tafi. Ai kin gane? Ha ba Hajiya. Sai an jima.
Wannan Bishira, wannan Bishira. Da ba ni na haifi 'yan nan ba, ai ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba.
Ma ba ke kike ƙyale ta ba?
To in ban ƙyale ta ba ya zan yi? Ka duba ka ga yadda ya ɗauke kuɗin kafin abu. Bishira, Bishira tana musguna min a gidan nan.
Sannan fa. Yau sannu. Ya wuri kin kuma Rabe! Rabe! Na'am! Fita ka zo ku ba su lemo, me kake yi a ciki? Biya haƙuri fa za a.
Ni ma na san
Ina wani
Nan ne.
Ke Bishira, me haka?
Mami, sadda aiki.
Ke Bishira? Ke Bishira ke? Sai ki shigo gida babu sallama? Sai ki shigo kina ta mana fito kine mana raye-raye sai ka ce ba musulma ba? Sai ki tsaya ki min wani ƙere da ke irin wannan? Albasa ba ta hannun ruwa ba wallahi.
Salamu alaikum. Ga ki ba ki
Wallahi albasa ba ta hannun ruwa ba.
To wani ruwan kuma? Bushra, menene ne?
Wani shikenan gidan nan ban da peace. Shikenan kullum ni kaɗai dan na yi rawa ma wai na yi laifi.
Tafi ɗaki, nake. Masha Allah. Me yasa ba ki rabu da faɗa? Me yake faruwa?
Ko me yake faruwa? Ai kai ne Ummul aba'isi. Kai ka daure mata gindi. Kai ka daure mata gindi a cikin gidan nan. A ce yarinya ba a ce su ba a haka na take garau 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 garau, ba tarbiyya, babu natsuwa, babu wani sai shashanci. Daga terawa sai dai te bacci a gidan nan, sai dai ta tafi fati. Shi ta saka a gaba. Ba cas ba as a cikin gidan nan, yarinya nan yar uwarta da gidan miji tana zaune ƙalau gwanin daɗi.
To na ji. To ya isa. Ai abin da ni yasa nake ganin illar ki shine abu ne kaɗan sai ki zafafa shi ya yawa. Me ya wannan abin gugun numfashi? Ba yarinya ba ce? Eh? Kuma yanzu gaba ɗaya kin san abin da ya fi nema?
Menene yafi?
Tona tona a bar shi kawai a riƙa addu'a.
Sai ka yi addu'a kai da ka lalata ta. Sai ka yi addu'a.
Yara ku je makaranta ku yo ilimi akwai daɗi. Yara ku je makaranta ku yo ilimi akwai daɗi. Lallai ummar mu mun gode ko ilimi akwai daɗi. Allahu mai rahama mai shayar da al'umma gaban ilimi da ɗan dama na sanar da yara da ɗan faɗi.